To wajajen 1978 sai aka haifar da ƙungiyar Izala.
Okay. Oh, 1978.
Eh, aka haifar da Izala ba. Eh, an haifar da ita ne a 1978.
1978, na'am.
Lokacin wani soja, Sama'ila Idris, ya bar soja. To dama a sojan ma shi chaplain ne na soja. Chaplain shine mai hidima ma addini. A soja akwai masu hidima ma addinin Krista, suna da ofis ɗinsu. Akwai na musulmi, su ma suna da ofis ɗinsu. To shi chaplain ne na musulmi a Nigerian Army. So da ya ritaya daga soja, kuma a lokacin an ce kyara ne ya sa ya ritaya, saboda ana nuna mashi ƙiyayya don zaƙewa da yake akan abubuwan addini.
Addini, na'am.
So da ya ritaya sai ya yi sha'awar ya zauna a Jos. Amma shi ɗan Bauchi ne.
Asalin Okay, ah.
Eh, Sama'ila Idris.
Shi ɗan Bauchi?
Shi ɗan Bauchi ne. Eh, shi ɗan Bauchi ne. Asalinsa. Eh, ɗan Bauchi ne, Bafulatani ne daga Bauchi. So sai ya zaɓi ya zauna a Jos. To da ya fito, tun da ya waye, sai ya yi tunanin a kafa wata ƙungiya wadda za ta taimaka wajen yaɗa musulunci. Shine aka kafa Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da taimakon Shehu Mahmuda Gumi. Saboda lokacin da suka kafa ta, tunda shi ne sananne wanda yake karatu musamman a rediyo, shi da Ɗahiru Bauchi. Amma tsarinsu ya kauce mana Ɗahiru Bauchi. Don haka sai suka nemi yardar Shehu Abubakar Mahmud Gumi. Yawwa, sai kuma ya musu gyare-gyare, ya tsara musu abin da yadda zai yiwu, sai aka kafa ƙungiya, sai aka mata rajista. To lokacin kuma yawancin attajirai waɗanda suka bata goyon baya, Allah ya sa a Jos suke.
Ok, ita Izala.
Eh, saboda akwai su Alhaji Muhammadu Mai Gandu, attajiri ne sosai. Kuma ba za a taɓa rubuta tarihin Izala ba ba a sashi ba. Ba zai ma taɓa yiwuwa ba. Shi ya ma da kuɗin shi ma aka mata rajista. Ka gani ko? Su Muhammadu Mai Gandu, su Muhammadu Gyaran, su Jibrin Zololo, yawancin attajiran Jos sun yarda da bayanan da shi Sama'ila Idris ya musu. Kuma sai abin nan idea ɗin shi sai ya karɓu a wajensu. Don haka sai suka ba da gudumawa na kuɗi da za a yi wannan hidima da shi. So a wata ranar Lahadi aka je filin Idi a Jos, sai aka yi launching ɗin Izala. To Izala da ta fara wa'azi, sai wa'azinta ya zo da zafi. Dama akwai problem a Plateau. Yawwa. To sai wa'azinta ya zo da zafi sosai. Don a lokacin wa'azinsu na farko, wa'azi ne wanda suka ɗauki wani matsayi. Kamar yadda Bahaushe zai ce a raba tsakuwa da menene?
Daga aya.
Yawwa, daga aya. Ka gane ko? Da musulmin da ba sa Izala da waɗanda ba musulmi ba, an kai musu attack. Ka gane ko? Ta yadda ba za su ji daɗi ba. Yawwa. To kuma akwai wasu malamai waɗanda muryoyinsu yana da ƙarfi sosai lokacin.
Ba Izala kuma suke yi ba?
A'a, suna Izala.
Ko suna ɓangaren Izala?
Eh, su ne suka yi wannan wa'azi mai zafi.
Okay, na'am.
Eh, akwai Malam Adam Mai Shafi. Eh, Malam Adam Mai Shafi yana da ilimi sosai. Cikin kasan Izala da ta faro, iliminta yana da yawa a lokacin da aka fara. Eh, malaman suna da zurfin ilimi, kuma muryarsu tana da ƙarfi. To Malam Adam Mai Shafi, muryarsa tana da ƙarfi. Akwai Malam Muhammad Usman Ɗangungu. Duk wa'azin Izala in baya nan, to kamar ba a yi ba ne.
La haula wala quwwata.
Don shi in zai yi wa'azi, 'yan Izala suna iya takowa da ƙafa. Kamar misali, in maka misali, kamar daga Giwa su zo Kaduna da ƙafa don su saurari Malam Usman Ɗangungu.
La haula.
Saboda in suka fara karatu da shi da Yahuza Bauchi, shi Yahuza, asalin Yahuza, ai mai kira'a ne na Ɗangungu. Asalinsa. Eh, asali. So in aka haɗa su kuma lokacin ana maganan Wa'azinsu a rediyo. So za ka ga 'yan Izala daga kudu, daga arewa, daga Nijar, in dai da Usman Ɗan Gungu a ciki, to duk inda suke, ko ba kuɗi, sai sun zo.
La haula.
Ka gani ko? Akwai su a Malam Usman Taliyawa na Gombe. To ire-irensu su suka raya wannan ƙungiya da irin maganganunsu. To amma suna wa'azi ne mai zafi wanda ya ƙara farraka musulmi lokacin. Waɗanda ba musulmi ba kuma kaga su ba a mayi da su. To sai mutanen Plateau, waɗanda mafi yawansu Kirista ne, sai suka ɗauka cewar wannan ƙungiya, me zai sa da farko a kafa ta a Jos, a mata headquarter a Jos?
A Jos.
To wannan abin da aka yi kawai wani salo ne na jihadin da Ɗan Fodiyo ya faru wanda ba a ƙarasa ba, shine suka zo su ƙarasa. Don haka sai fastocinsu da limamansu sai suka gina wata ƙiyayya wadda shine kamar kariyarsu. Wanda ya suna a wannan ana ce mishi Paul Gindiri. Shine kamar su ɗan gungun su kenan. Paul Gindiri. Ka gani ko? To sai ya zama Izala tana preaching ƙiyayya ga waɗanda ba musulmi ba. Paul Gindiri da wasu Kiristoci limamai suna preaching ƙiyayya ga waɗanda ba Kirista ba. Sai kamar yaƙi za a yi a lokacin. In gwamnatin tarayya ta yi wani abu a Plateau, ana ba shi fassara ne na addini. In aka naɗa ministoci, za a ƙirga suwaye musulmi a ciki, suwaye Kirista. To waɗannan abubuwan ya sa tension ya ƙaru a Plateau. To sai kuma ba a yi sa'a ba, waɗanda Allah ya ba ragamar mulki a jihar Plateau, musamman daga 1979, sai ya zama mutane ne waɗanda suke da ra'ayin rashin zumunci da kuma son su assasa zalunci ba don komai ba, ta hanyar ƙabilancin addini da yare.